Barka da zuwa. Zan iya ganin katin gayyatar ka? Maraba da zuwa babban liyafa tare da mai gida. Barka da zuwa. Zan iya ganin katin gayyatar ki? Maraba da zuwa babban liyafa tare da mai gida. Dakata! Ina katin gayyatar ka? Kai mugun bawa!
Ni kake kira mugun bawa?
Ba ka ɗaya daga cikin gayyatattu na babban liyafa da mai gida.
Ka kalle ni kuwa? Dube ni da kyau, duba, duba, duba. Ka ce ba na ɗaya daga cikin masu wannan liyafa? Ni ba kake gani. Haba, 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 haba. Ai ni da kake gani na cancanta in shiga wannan liyafa. Ina da kyakkyawan dangantaka da mai gida. Na kasance mai aminci.
Waye baka izinin amfani da kalmomi na tsarkaka? Mutane amintattu ne kaɗai aka ba su dama su amfani da waɗannan kalmomi.
Yanzu ni kake gani kamar marasa tsarki, ba ni da tsarki? Ni ɗin? Ka manta da kai, ai ban ga laifinka ba, ka sani ba. Ni da kake gani shugaban matasa ne. In kana maganan bayaswa, akwai bayaswa, mu ne kan gaba. In kana maganan abubuwa masu kyau na ikkilisiya, mu ne nan in gaya maka. Kai, ba taron mai gida da ake yi da ban shiga ba. Ina jin kai dan kai mai tsaron ƙofa ne, mai ka sani.
Ayya, ka manta a dokokin mai gida, duk ayyukan da kake yi idan ba tare da ban gaskiya ba, aikin banza ne.
Kana bani dariya gaskiya. A'a, iye, har maganan ban gaskiya kake. Kai ka manta da cewa mutum in ba shi da ban gaskiya zai iya amfani da sunan Yesu ya fitar da aljanu? Ni nan da kake gani, in na ce a cikin sunan Yesu sai ka ga aljanu na fita. Sannan kuma in na saka hannuna akan marasa lafiya, hayya, nan za ka ga sun tashi. Kana maganan ban gaskiya, idan kana magana annabci ma sai da na yi annabci ya cika. To ba ban gaskiya ke kawo wayannan abubuwan ba? Gaya mun. Kai kana ɓata min lokaci, ya kamata in shiga wannan liyafar ba.
Ka manta da cewa mai gida yakan yi amfani da dukkan kayan aiki. Dalilin da ya sa halicce su kenan. Yana da iko ya amfani da dukkan abin da ya halitta yadda ya ga dama. Yana amfani da kai ne kawai.
Kai kana magana, to ga ayyuka da nake yi masu kyau kuma ka ce mai, ai ni na gaya maka idan kana maganan cancanta, ba wanda ya kai ni cancanta in shiga wannan wurin da kake magana a kai.
Kana ganin ka cancanta kenan.
Maganan cancanta kuma ai ina jin sai dai ka haɗa ni da irin su Dauda, irin su Bulus, irin su almajiran Yesu guda 12. Shi ne za ka yi maganar cancanta, amma ka jibe ni kana min mazancen cancanta.
Idan kana ganin ka cancanta, ba mu gwada ka kafin mai gida ya zo. Don gwajin mai gida yakan gwaji ne da wuta.
Eh, to jarabawa ma kake magana kenan. Don mu jarabawa wacce ce ma ba mu yi ba. Kana magana jarabawa, a wani irin jarabawa ne ma ba mu gani ba irin na duniya? Jarabawa kala kala. Ni da kake gani ina ganin mace a tsirara, ba abin da yake motsa ni, ni ɗin nan daram nake. Sannan kuma kana magana, kai kana magana abubuwa kala kala, kuɗi, mun ga kuɗi. In ka kalle ni ka ga kuɗi. Ba abin da ba irin ba ni kai jaraba ba ni dan yi mata kwaf ɗaya. Kana abinka.
Ba mu gwada da guda ɗaya. Za ka iya ba da dukkan kayan jikinka domin aikin mai gida?
Kai, yanzu ka rasa jarabawa da zaka bani sai wai in baka riga? Riga? To an dai riga ne, wannan abu mai sauƙi ne.
Wannan alama ce ta ƙananan abubuwa da ka yi kana ganin ba komai ba ne, lokacin da kake tsegumi, kake gulma, kana tozarta mutane. Duka kana tunanin ba komai ba ne. Kana tunanin mai gida ba zai ɗauke ka a matsayin komai ba.
A'a, duka riga. Ai na yi tunanin ni mai tsarki ne. Ya Allah.
Ka bari ayyukan da kake yi ya rufe tunaninka. Ka manta da ƙananan abubuwa da mai gida baya so, da sun zama sanadi da baka a cikin gayyatattu na liyafa.
Ya Allah, na bari ayyuka sun rufe min idanu. Na ɗauka fitar da aljanu a cikin sunanka da yin adalci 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 ne, alama ne na adalci. Ashe ni mai zunubi ne ƙazantacce. To shin ko akwai wani bege domin na?
Begenka ɗaya shine kafin mai gida ya dawo. Ka je ka gyara rayuwarka, ka tuba, ka gyara tafiyarka tare da mai gida, domin idan ya zo babu sauran zarafi. Tashi, ka yi matuƙar amfani da wannan lokacin, kada ka bari lokaci ya ƙure maka.
Nawa ne a cikinku ke ba wa Allah dama da ta'aziyar da ta cancanci tsayawa gabansa? Kuna tunƙaho, Yesu ne ke rayuwa a cikinmu, amma kuma ayyukanmu na nuna akasin haka. Wasu daga cikinku sun mai da Ubangiji kamar ɗan kallo, kun ƙi miƙa masa ragamar rayuwarku. Ga al'amuran Yesu a rayuwarku, amma duk da haka ba shi ke da iko ba. Ku buɗe zuciyarku, ku ba shi ragamar